لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, muna yi mana sallama ga baki ɗaya masu sauraron mu da kallon mu a ko'ina a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kuma ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci. Muna kuma addu'a Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tare da wannan babban tasha na duniya mai suna Alwisal, wadda kuma a zauren wannan wato ainihin karantarwa na alwala wal bara. A yau za mu tashi a sabon wato ainihin darasi wadda yake bayani akan a mu'amala da waɗanda wato ba musulmai ba, kuma da wannan bayani da muke ta yi tun farkon tafiya cewa akwai soyayya tsakanin musulmai saboda abin da ya haɗa su na kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda abin da ya haɗa su na wato imani da mala'iku, saboda abin da ya haɗa su na imani da dukkan manzanni, saboda abin da ya haɗa su na imani da wato ainihin littafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, da kuma imani da ƙaddara, da kuma imani da ranar da za a yi hisabi. Wa'annan abin da ya shafi imani, kuma abin da ya haɗa suna wato na rukunonin musulunci wanda sun yarda da shi baki ɗaya, kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a cewa shi kaɗai cancanci abota masa, sa'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah, a tsaye da sallah, ba da zakka, azumi, haji. Wa'annan abubuwan sun haɗe musulmai ko da kuwa garuruwansu daban-daban, za ka ga ayyukan da suke yana haɗe su ko yana jawo danƙon zumunci da soyayya. Ba dole ba ne a kanka ka so wani addini ba addininka ba. Hasali addininka ka yarda da shi, kana son shi yasa kake yin sa. To wannan abu ya sa musulmai dole ne so junansu, suna irin abubuwa guda, sun yarda da abubuwa guda, tafiyar su iri guda, addinin su guda, fahimtar su guda. To kaga kenan ko an gaya maka ko ba a gaya ma ba, akwai wani abu wanda yake haɗa su. To kuma dole ne ka kyamaci wadda bai ma san wato ainihin hurmomi da iyakoki da matsayi na Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicci ba. Saka ba wani abu ba ne sabo, ba kuma da abu aibi na ka kyamaci wani abu kuma ka so wani abu. To a kyamatan abu musamman kafirci bai hana kuma wanda yake ba musulmi ba kai mashi wato abin da yake na haƙƙinsa wadda shari'a musulunci ta riga ta ba da. Shi yasa a farkon wannan darasi, a bisa yadda shi malam ya kawo a littafin Alwala wal Bara, akwai abin da ya sa ma wato ainihin take na alfarqu baina almuwala wa husnul mu'amala, bambanci tsakanin jibanta da kuma wato ainihin abin da ake cewa kyautatawa na mu'amala, kyautatawa na wato ainihin alaƙa tsakaninka da shi. Kasancewan shi ba addinin kai da shi ba, ba addinin kai ke bi ba, wannan ba a ce ka zalunce shi ba. Mutane suna mummunan fahimta akan cewa to tunda babu jibanta to kenan sai a musguna. Wannan ba gaskiya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa musguna ma wani ba, bai taɓa cutar da wani ba, bai taɓa kuma zaluntan wani ba. Saka musulmai su sani cewa duk da babu mawala tsakaninka da wadda ke ba musulmi ba, ko da mahaifinka ne, amma kuma akwai mene? Akwai mu'amala wacce shari'a ta riga ta ɗora a kanka wajibi, akwai ka bashi hakkinsa wadda shari'a ta je ka bashi. Kuma akwai mutuntawa, ba walakantawa ba. Allah ta'ala ce walaqad karramna bani adam, duk ɗan adam Allah ta'ala ya karamta shi, saboda ba za ka tozarta shi ba. To wannan malam zai mana bayani a gurguje kuma a cikin wato ainihin A shari'a na musulunci na cewa jibanta daban yake, jibanta daban yake da mu'amala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya dukkan addinan nan su zamanto wato ainihin abin wato Allah ta'ala ya sa addinin musulunci ya zanto shine addini karɓaɓɓe a wajensa. Amma duk da haka, tunda shi yana da addinin da yake yi, to ba a ce ka zagi addininsa ba, ba a ce ba, ba kuma a ce ka zagi abin da yake bauta ba, ba a ce ba. Saboda in kai haka shi ma yana iya da matsala, sai a samu matsala. To shi yasa za mu yi bayani akan bambanci tsakanin mawala wa husnul mu'amala, kyautatawa. Musamman za ka samu su ma waɗanda ba musulmai ba akwai masu kyautatawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani cikakke akan wato ainihin shi mu'amala da shi muwala. Allah ta'ala ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin wato ainihin wannan sura na Mumtahina, aya ta 8. Allah Tabaraka wa ta'ala ce bai hana mu ba, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku yi mu'amala kyakkyawa ga waɗanda ba su yaƙe ku ba a cikin addini, sa'annan ba su fidda ku daga gidajen ku ba. Kenan akwai waɗanda suka yaƙe ku, kenan akwai waɗanda suka fidda ku daga gidajen ku, waɗanda ba su maku haka ba, to babu laifi ku kyautata musu. An tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, sa'annan ku yi musu adalci. Allah yana son mutane masu yin adalci. Kaga wannan bayani ne kai tsaye akan wato kada a yadda a cutar da wani wadda shi bai cutar da kai ba, shi bai fidda kai a gidanka ba, shi bai tozarta ka ba, to don me za ka tozarta shi? Kuma dama wannan addini ba dole ba ne ya yadda. Kai da ka yadda ka yi shi, shi da bai yadda ba yi abin da yake so. To saboda haka malamai sun kai komo akan wannan aya. Wasu suka ce abin da ake nufi fa da wa'anda ake bayani a nan, ana bayani ne akan ma musulmai wa'anda ba su hijira ba, wa'anda ba su hijira ba amma kuma ba su tozarta musulmai ba, ba su cutar da su ba, ba su kore su ba, amma su ba su hijira ba. Wasu malaman suka ce a wannan nassi fa bayani ne karara akan ka'ida ta cewa duk wadda bai cutar da kai ba, bai musguna maka ba, bai cutar da addininka ba, bai tauye haƙƙinka ba, to kai kuma ka kyautata mashi. Kyautatawa ba yana nufin soyayya ba ne. Akwai bambanci tsakanin so da kyautatawa. Kana kyautata mutum ba son sa kake ba, kana yawan mutum adalci ba son sa kake ba, amma ba ya ka zalunce shi ba. Kuma za mu ga misalai da dama in Allah ya so a cikin wannan tafiya na wadda yake nuna cewa Annabi Muhammad sallam bai taɓa yadda aka zalunci wani ba, ko da ba musulmi ne ba, bai kuma taɓa yadda a tawaye haƙƙin wani ba. Hasali ma yana ziyartansu. Za mu kawo misali na ziyara da yawa wani har ma ya musulunta. Za mu kawo misali na abin nan mu'amalarsa da su, har karɓin bashi a wajensu. Za mu gani ya haka ɗin ya faru. Kuma saye da sayarwa wanda ya tabbata tsakanin musulmai da kuma wato wanda ba musulmai ba, wanda shari'a ta yarda. Za mu yi magana akan wannan ɗaya bayan ɗaya domin a fahimci wato ainihin gaban karatun yadda yake. To amma shi muwala, shi so na ka so abu, to shi an hana shi. So Allah ta'ala ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum.
Aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min. Wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba za ka samu wasu jama'a ba wadda suke imani da Allah da ranar ƙarshe, wadda suke imani da Allah da ranar ƙarshe, yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, ka samu suna tsananin son waɗanda suka kyamaci Allah da manzansa, ba zai yiwu ba. Domin shi ne gaban alwala wal bara, so a zuci babu shi. Walau kanu aba'ahum, ko da akwai kusantakewa na jini a tsakaninsu, har ya kai ga uba ne, babu wannan son ko da uba ne, babu wannan son ko da uba ne. To shi sa, to shi kenan tun da ba wannan son, shin akwai mu'amala ko babu da uba wanda ke ba musulmi? Akwai mu'amala. Yasa Allah ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta cewa kada ka bauta ma wani idan ba shi Allah ba, amma iyaye kai kyautata musu. Iyayen nan ko musulmai ne, iyayen nan ko ba musulmai ba ne, matuƙar su ne iyaye. Domin abin da aka ambata abin ba musulunci aka ambata ba. Abin da aka ambata dangantaka na mahaifi da 'ya'ya, dangantaka na mahaifiya da ɗanta. Wa bil walidaini ihsana, ko suna sujada wa gunki ka kyautata musu. Me kyautatawa a shari'a? Ba ka bi su a addinin su ba, a'a, kai mata sutura, ka ciyar da ita, ka ciyar da shi, kai mai sutura, kai mai gida, ka saya mai mota, ka saya mai bukatunsa don duk duniya wanda za ka iya yi kai mashi. Ihsan, kyautatawa kai tsaye Allah ta'ala ya kawo shi ba tare da kaidi ba, ya yalwata shi, ya mai hikima. Da ya ce abinci kadai to ba za ka wuce abincin ba, da ya ce riga da ba za ka wuce rigan ba, da ya ce gida ba za ka wuce gidan ba, da ya ce mota ba za ka wuce mota ba, da ya ce kaza gona ba za ka, amma sai Allah ta'ala ce ihsana, sake kaidi guda babu iyaka, duk abin da ake na kyautatawa ka kyauta ma iyayenka. Kuma cikin hikima sai ka kyauta gwargwadon iya abin da za ka iya. Ta yi wani zai iya kyauta ma mahaifinsa da kuɗin abinci don yatsu ba zai iya aiki ba, da misali in a naira Najeriya ne, a kowane rana ya bashi naira 1000, kaga a wata ya bashi 30,000. Wani zai iya bashi 60,000, wani zai iya bashi 90. Idan kuma a Sudan ne junai, wani zai iya bashi junai kaza. In a riyal ne zai iya bashi a kullum ya bashi misali riyal 100, kaga a wata ya bashi riyal 3,000. Wani zai iya ba da 6,000, wani 9,000, wani 12,000, duk yana cikin isani. Sai Allah ya bar abin a buɗe, kyautatawa, kyautatawa. Sa'an nan kar ka gaya musu zance mara daɗi. In ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Duk yana cikin haƙƙin su na iyaye, ko da kafirai ne. Kar ka ce masu tir, kar ka faɗi wani magana wanda zai cutar da su. Balle uwa uba ka dake su, balle uwa uba ka kwashe su ka je ka jefa su a gidajen tsoffi, kamar da a turawa suke yi. Idan uba ya tsufa, uwa ta tsufa, ba maganan cewa yana aiki, sai a ɗauke shi a kai gidan tsoffi. Mu a musulunci ba haka ba ne. Ko yana sallah ko baya sallah, ko yana musulmi ko baya musulmi, wannan kyautatawan ya zama dole. Ba za ka gaya mara magana mara daɗi ba, domin a lokacin hankali yakan ɓace, iyaye kan koma kamar yara, suna buƙatan a yi mu'amala mai kyau. Kuma musulunci ya tanadar ma duk wanda yake so ya shiga aljanna kada ya cutar da iyayensa. Duk wanda yake tawaye haƙƙin iyayensa, duk sallansa zai sha azaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai in ya tuba, domin haƙƙi ne wani iyaye wanda Allah ta'ala ce a ba su. Karka ce masu tir, kar ka masu tsawa, kar ka gaya masu magana mara daɗi, balle a kai ga duka. Ka gaya musu zance mai daɗi. Ana iya kai martaban da ba mota ya dame su ba, ba gida suke so ba, ba za su ma iya aure ba. Magana mai daɗi. To kaga duk wannan yana cikin mene? Babin mu'amala. Wannan uban, wannan uwan musulmi ne ba musulmi ne ba, haƙƙi ne, domin me? Dangantaka na jini. To Irin wannan mu'amalar, ko da ba musulmi ne ba, ba magana ce ta so ba, magana ce ta haƙƙi. Ka ba ma wannan mutumin haƙƙi, ka ba ta haƙƙinta. To sai sa Allah ta'ala ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasul walau kanu aba'ahum. Ba maganan su ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko ƴaƴansu ne. Domin in ɗa ne akwai taimako da zaka mashi, ka biya kuɗin makarantarsa, ka yi kaza, ka yi kaza kaza, amma ba so ba. In ya riga ya kauce ma shari'a musulunci, to ba maganan so, sai dai wannan dangantaka. Ai kan hasale da kisan annabi Nuhu na ɗansa, lokacin da dufa na ruwa, Allah ta'ala ya kwararo ruwa daga sama da ƙasa domin ya halaka mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, tunda ya kira su da dare, ya kira su da rana, ya kira su da yini, ya duk abin da ake yi ya yi na da'awa a ɓoye, a sarari, a jama'a, duk ya yi, sun ƙi. Allah ta'ala ce to ya je kwale-kwalen ruwa. Ya je yana yi, suka yi mai dariya, suka ce an koma kuma kafinta ne kera jirgi, an bar da'awar saboda izgili. To lokacin da ya shiga wannan ruwan, ya shiga wannan kwale-kwale da mutanen da Allah ta'ala ya ce zaɓa, ya zaɓa, ya zauna a ciki, ruwa ta soma kwarara, sai annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ga ɗansa a wani yanayi, ya ce ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirina. Ka san akwai bambanci tsakanin musulmi kenan da kafiri. Ya ɗan ɗana, shigo cikin wannan kwale-kwale, kar ka kasance tare da kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asima li yawma min amri Allah illa ma rahim wa hala bainahum al-mawj wa kana min al-mughraqin. Kaji tattaunawa tsakanin ɗa da uba. Ya ce zo ka hau, ya ce a zan hau tsauni can wanda zai kare ni daga wannan ruwan. Babansa ya ce da shi a'a, babu fa wato yau tsira in ba wanda ke nan ba. Da yake daman takadari ne, da yaya babansa yana ba shi shawara, yana ki, yana cewa zai je, yana cewa ka shigo, amma aƙida ba ɗaya ba. Qala asma al-yawma min amri la illa ma rahima, babu tsira yau sai wanda Allah ya wa rahama. Wahala bainahum al-mawj, ana cikin wannan kawai sai ga guguwar ruwa ta kado, raƙumar ruwa ta zo kawai ta kwashe shi ta tafi shi, gashi nan ya halaka cikin wanda ruwa ta cinye su, saboda aƙida ba ɗaya ba. Amma ɗansa ne. Saka ɗanka idan aƙida ta bambanta to komai zai, amma dan taimako babu laifi. Walau kanu aba'ahu au abna'ahu au ikhwanan, ko ɗan uwanka na jini uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ɗan uwanka na jini uba ɗaya, ko kuma ɗan uwanka na jini uwa ɗaya, duka ikhwa ake ce musu, ko mace ko namiji, su ma babu soyayya. Au ashiratu, ko kuma dai dangantaka na jini mai tsawo, ɓangaren ƙanin uba, ɓangaren ƙanin uwa, ɓangaren duk, in dai ba musulunci to ba maganar su. Wannan shine gaskiyar magana. Ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, waɗanda suke da wannan irin fahimta na ba maganar so, ba tauye haƙƙi ba, ba zagi ba, ba duka ba, ba kisa ba, maganar so, wanda shine alwala walbara, so da ƙi. Ka so Allah, ka so annabawan Allah, ka so wadda suke son Allah, ka so wadda suke son annabawan Allah na haƙiƙa, littattafan da aka saukar masu da mala'iku, ibada ne. Ka kuma ƙi duk wanda yake ƙin Allah, wadda bai yadda da Allah ba, wadda bai yadda Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanci abota masa, ka ƙi shi, wajibi ne. Wannan kuma ƙin muna maimaitawa don kar a fahimce mu ba fahimta ta gaskiya ba. Ba ana nufin ka je ka ƙwace dukiyansa ba, ba ana nufin ka je ka kashe shi ba, ba ana nufin ka hana shi haƙƙinsa ba, ana nufin kar ka yi sayar da sayarwa da shi ba. A'a, ƙi wani abu ne wanda yake na ƙyama, ibada ne, shine alwala wal bara. Allah ta'ala ce ba ka samu, la tajid qauman yu'minun, kenan in ka samu wanda yake wannan son babu imani cikakke, in an samu imanin.
Waman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna. Shi wadda ɗin nan shine mawadda, shine so wanda Allah ta'ala ya kawo a zancen aure. Yace wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda. Shine wannan wadda din wa rahama, inna fi dhalika la'aya. Wannan so din shi muke jaddada wa mutane cewa akwai abin da zaka so ka samu lada, akwai abin da zaka so ka samu zunubi, akwai abin da zaka ki ka samu lada, akwai abin da zaka ki ka samu zunubi. Wannan shine maudu'i na alwala walbara, wadda akwai bambanci tsakanin mu'amala da wannan shi wannan su. Domin waɗansu sai su gina cewa to ai wannan rashin son shine ka tozarta kafiri, ka cutar da shi, duk wanda ba musulmi ba ka hana shi haƙƙinsa, ka sa mai sunaye baƙaƙe, ka zazzage shi, ka a ba shine ba. Insha Allah za mu tafi a hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daidai na kwana akan wannan bayani na bambanci tsakanin abin da ake cewa wato almuwala da kuma almu'amala, shine wannan so ɗin da kuma wato ainihin yanayi na gudanar da al'amura na yau da kullum. Mun dawo daga rabin hutun rabin lokaci, za mu ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullahi.